Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Wannan ne marubucin wannan littafi, Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, da nake kawo muku. A karatu na baya, mun tsaya inda Ahmad ya ga kakansa Farfesa Zakir kuma yake ƙoƙarin ceto shi. Yana zuwa nan a zancensa ya ɗaga ƙafa ya sake buga Ahmad. Ahmad ya yi sama ya dira a can baya. Yana dira ƙasusuwansa guda biyu na ƙirji suka ɓalle, jini ya fito ta hanci da baki da ido. Ya yi ƙoƙarin tashi amma ƙafafuwansa suka kasa ɗaukansa. Dole ya zube a ƙas, sai da ya shafe sama da rabin sa'a sannan ya samu ya rarrafa ya miƙe. A lokacin jini ya daina zuba, amma har yanzu jiri ne yake ɗibansa daga dafin da Kamus ya sa masa. Har ya fara tafiya domin ya dawo wajen da Zakir yake, amma a lokacin ya jiyo muryar kakan nasa. Ahmad, kada ka dawo, kada ka dawo nan. Wannan faɗan tsakanina ne da Ururu. Ba na son ƙaddara ta ta shafe ka, ka koma gida. Ka yi rayuwarka irin yadda kake so, amma dai faɗana da Ururu bai shafe ka ba. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Ahmad bai saurari abin da Zakir yake faɗa masa ba, ya taka ya koma wajen gadon Aba'in. Ganin dawowarsa Haruta ya ƙyalƙyala dariya. Da ka sani, da ka ji abin da kakanka yake faɗa maka ba ka dawo nan ba, in ji Haruta. Haruta ya ɗaga ƙafa ya ƙara yin cilli da shi. Zakir ya ƙara maimaita masa irin maganar da ya faɗa a baya, amma Ahmad bai ji ba, ya ƙara dawowa. Haruta ya ƙara buga shi, Ahmad ya ƙara dawowa. Ƙololuwar taurin kai da kafiya irin ta mutanen farko. Tuni Ahmad ya daina jin tsoron mutuwa ko kuma rauni, inda ya riga ya sa abu a gabansa, to fa sai ya cin masa. Haka ya ringa komawa, Haruta yana yin cilli da shi har sai da ta kai ta kawo Ahmad ba ma ya iya miƙewa ya tsaya a kan ƙafafunsa. Da rarrafe haka ya dinga dawowa, yana ƙara dawowa. A nasa ɓangaren, kamar yadda Ahmad bai gaji ba, haka shi ma Haruta bai gaji ba. Sai da aka yi haka sau 10, a zuwa na 11, Haruta ya ɗaga ƙafa, ya ɗaga takobinsa ya cake ta a ƙirjin Ahmad. Jini ya fara malala, ya zare takobin zai tsinke wa Ahmad kai. Amma a lokacin Zakir ya yi kururuwa, ya yi tsalle ya ture Ahmad gefe, takobin ta dira a kafaɗarsa. Jini ya yi feshi sama. Haruta na ganin haka ya yi tsaki, sannan ya sa ƙafa ya ture Zakir gefe, sannan ya taka a hankali ya isa inda Ahmad yake kwance yana kakarin mutuwa. Yana zuwa ya ɗaga takobinsa da hannu ɗaya ya saukar da ita a wuyan Ahmad. Babu wani tauri ko kafi da yake iya tare wannan takobi ta Haruta. Yadda za ka yanka albasa haka za ta yanka ƙashin jikin mutum. Kan Ahmad ya fice daga jikinsa ya gutsire daga gangar jikin, sannan ya gangara ya faɗa ƙasa. Haruta ya goge takobinsa a jikin gangar jikin Ahmad. Sannan a wani salo na isa ya mai da ita cikin kufanta. Ya kuma sa ƙafa ya tura gangar jikin Ahmad ƙasa. Duk abin da ke faruwa da Shata da sadaukan da ke fafatawa, hankalin suna kai kuma suna gani, amma babu wanda a cikinsu ya yi ƙoƙarin yin wani abu. Yana gama da Ahmad ya juyo kan Zaki wanda ke kwance hawaye yana zuba daga idanunsa. Ya ɗaga takobinsa ya kawo masa sara da niyyar datsewa Zakir kai. Dama dai dalili ɗaya ne ya sa ya bar Zakir a raye, ba don komai ba saboda ya amfani da shi ya bakanta wa Ahmad rai. Yanzu kuwa da yake ganin ya riga ya ci nasara, ya ci galaba, ya kashe Ahmad, ba shi da wani sauran dalili da zai ci gaba da ajiye Zakir a raye. Zakir yana kwance bai motsa ba, sai da takobin ta zo gab da wuyansa sannan ta tsaya cak a kan iska.
Abin mamaki, Haruta ƙoƙari yake yi ya danna takobin, amma kuma takobin ta ƙi motsawa. Yana cikin kikikaka da takobi, ya ji daga bayansa an yi masa magana. Ya gane muryar, amma kuma bai taɓa tsammanin ƙara jin ta ba a rayuwarsa. Dole sai ya waiwaya baya inda ya ji muryar ta taso. Armani ne tsaye ya riƙe takobinsa ta baya, ya juya ya kalli inda ya tura gangar jikin Armad, domin dai ya ga shin Armad ɗin da ya kashe shi ne. Abin mamaki, gangar jikin da ya kashe tana nan kamar yadda ya bar ta ɗazu. Kan Armad ma da ya guntule shi ma yana nan a ƙasa inda ya bar shi. Kafin ya ma gama fahimta abin da ke faruwa, Ahmad ya dunƙule hannunsa ya kuma saukan masa da hannun aradu. Haruta ya saki takobin ya yi tsalle gefe domin ya kauce wa walƙiyar. Amma a daidai wannan lokaci ne Saif Albarzak ta bayyana ta sama ta kuma kawo masa sara. Kafin saran takobin Saif Albarzak ya sauka, Ahmad ya kira wani ɗalasimi, Tuladan nan Galak. Ɗalasimin yana barin bakinsa, tambarin miyurarsa ya bayyana a kan iska ya yi kan Haruta gadan-gadan. Idan ka hangi Haruta daga nesa, za ka ga cewa ba shi da wata hanyar tsira. Ta samansa Saif Albarzak ce take kawo masa farmaki. Ta gabansa kuma hannun aradin Ahmad ne da kuma Miyura. Amma saboda ƙwarewa ta tsohon ma'aboci izza, a sama a kan iska Haruta ya juya sannan ya dawo da baya kuma kaucewa dukkan hare-haren guda uku. Kafin ya dira, Miyura ta ɓace sannan ta bayyana a ƙasansa, daidai inda yake ƙoƙarin saka gaba. Dole Haruta ya dira a kanta. Yana taɓa ta, izzarsa ta yi ƙasa. Rubuce-rubucen da ke jikin Miyura suka zagaye jikinsa suka ɗaure shi, kai ka ce ɗaurin igiya ne. A daidai wannan ɗan taƙi, walƙiyar Ahmad da kuma takobin Saifu Albarzak, wanda dama tun can Ahmad ya harbo masa, suka sauka a kansa. Ƙura ta turnike ta sama. Ahmad wanda ke gefe bai jira ya ga sakamakon wannan hare-hare nasa ba, ya ƙara kiran takobin Wilberforce sannan ya afkawa Haruta da sara da suka da fasahar ɗorawa abada, wadda ya amfani da ita ya illata sarkin Janzida. Duk da haka hankalin Ahmad bai kwanta ba, ya ƙara kiran wani ɗalasimin, gidan gizo-gizo. Ko da kiran wannan ɗalasimi, sai zararraka suka bayyana a saman Haruta, suka samar da saƙa saƙa irin ta gizo-gizo. Abin bai isa ka ba, Ahmad ya ƙara kiran wani ɗalasimin, zaren babban mutuwa. Zararrukan suka juye zuwa jajaye. Na girkin Ahmad ta fito ta rufe su. Sannan a wani salo na zafin nama zararrukan suka fara sakkowa ƙasa, suka fara ɗaure Haruta tamau a cikin tsakiyar wannan har-hare da Ahmad yake turo masa. Ahmad ya koma gefe yana jiran ƙura ta lafa domin ya ga halin da Haruta yake ciki da kuma abin da hare-harensa suka aikata. Za ka iya cewa wannan su ne mafi girman hare-hare da Ahmad yake da su a wannan lokaci. Domin idan ka ɗauko fasahar tiladan nan Galak, za ka ga cewa gabaki ɗayanta Miyura Ahmad take fitowa da ita kan iska, sannan ta yi amfani da ita ta ɗaure jikin mutum da izzarsa, ta kuma zuƙe izzar tasa baki ɗayanta, sannan ta ba wa Ahmad. Iyakacin ƙarfin mutum, iyakacin irin izzar da za ta zuƙa a jikinsa. Fasahar Saifu Albarzak kuma aure ne tsakanin mutum da takobi. Takobi ce mafi sauri da kaifi. Takobi ce wadda ya gada a cikin littafin takobi. Takobi ce wadda shi kansa har yanzu bai san iyakacin ƙarfinta ba. Duk wani lissafi ya nuna cewa kaifin takobin Saifu Albarzak za ta iya tare dawwammamen sara, ba ma takobin Haruta ba. Zai yi wuya a ce Haruta ya tsallake daga sharrin wannan takobi. A lokaci guda kuma Ga hannun Aradu maɗaukaki ya tare masa ƙofar tsira. Ba wannan kaɗai ba, Ahmad ya saukan masa da gidan gizo-gizo da kuma zaren babban mutuwa wanda zai zuƙe izinsa ya kuma zuƙe jikinsa izuwa duniyar Nagirinki. Daɗi akan waɗannan ga kuma ɗorawa abada. Wani abubuwa suka sa Ahmad kawai jiran lokaci yake yi ƙura ta lafa domin ya ga nasarar da ya samu. Ba jimawa ƙura ta lafa inda sura Haruta ta bayyana. Kayan jikinsa sun ƙone a wajaje da dama. Amma kuma wani abin al'ajabi banda wannan, babu alamun rauni a tattare da shi. A wannan lokaci Ahmad ya tabbatar da cewa a cikin gadar zare akwai wani sirri da yake rage ƙarfin fasahohinsa, sannan kuma ya ƙara ƙarfin fasaha Haruta, kamar da yadda Shata ya bayyana masa a baya. Kuma dama ya gaya masa cewa gadar zare wani yanki ne daga cikin duniyar Kuyuri Sa'ai. Idan mai saurare bai manta ba, a lokuta sama da biyu mun ga yadda wasu daga cikin iyalan gidan Ururu suka yi ƙoƙarin cilla Ahmad cikin wannan duniya ta Kuyuri Sa'ai, amma Ahmad ya samu ya fito da kansa. A cewar Shata, hanya ɗaya da zai yi nasara shine ya yi amfani da nagirinkinsa ya karya alkadarin wannan duniya kamar yadda ya yi a baya. Amma kuma matsalar ita ce Haruta ba zai ba shi isasshen lokacin da zai tara nagirinkinsa har ya maimaita irin abin da ya a baya ba. Dole ne Ahmad yana buƙatar wanda zai taimaka masa ya ba shi lokacin da yake buƙata. Ko da wannan tunani ya zo masa, sai ya juya ya kalli Shata. Har yanzu dai ana tsaka da fafatawa tsakanin Shata da wannan mutane da wannan runduna ta Haruta. Kuma dai babu alamun faɗan nan zai ƙare nan kusa. Ahmad ya juyo wajen kakansa Zakid wanda ke zaune cikin ankwa. Inda zai samu ya tsinke ankwar, to lallai zai samu taimako daga kakan nasa, wanda kuma hakan zai ba shi nasara akan Haruta. Yana cikin wannan tunani ne Haruta ya kawo masa sara ya kauce, sannan ya mayar masa da nasa. Take suka kaure da azababban faɗa. Cikin 'yan daƙiƙu sun yi musayar sara sama da 30. Duk wani harin Ahmad yana tare da ɗaurawa abada. Amma wani abin mamaki, Haruta ko a jikinsa, gashi dai takobinsa babu wata alamar izza ta musamman a jikinta. Amma kuma a haka yake tare takobin Ahmad mai ɗauke da ɗorawa abada. Bayan ɗan lokaci suka yi tsalle suka rabu, sannan suka ja da baya suna kallon juna. Kowa a cikinsu yana auna ƙarfin ɗan uwansa. Ahmad, in ji Haruta, ka san cewa akwai mutane wanda za ka gamu da su a rayuwa. Komai iyakacin ƙoƙarinka da dagewarka ba za ka taɓa cin musu ba. Ko a makaranta, idan ka tara yara sama da 10, sai ka samu wani wanda ya fi kowa ƙoƙari. Sannan kuma sai ka samu wanda yake ƙoƙari dole sai ya cin masa. Amma kuma komai zai yi ba zai taɓa cin masa ba. To Ahmad, kamar haka misalinka yake da ni. Ko da za ka tattaro duk wata fasaha da take gidan Wilberforce, ba za ka taɓa samun nasara a kaina ba. Ahmad ya yi murmushi, sannan ya duba Haruta ya ce, lokaci ne kawai zai nuna maganarka gaskiya ko kuma ƙarya ce. Lokaci ne zai nuna waye zai kasance a ƙasa a ƙarshen wannan fafatawa. Amma ka daina zancen ƙoƙari bayan ka zo ka laɓe a cikin wannan duniya tana ƙara maka ƙarfi. Idan kana zancen ƙoƙari ne, ai a waje za ka fita sai a gwada. To shikenan, in ji Haruta. Bari na janyo lokacin da kake zance a kai na nuna maka abin da zai faru. Haruta na faɗa haka ya ɗaga hannayensa sama ya kuma yarda takobinsa ya kira wani ɗalasimi duniyar takobi. Yana rufe bakinsa, filin da ke tsakaninsa da Ahmad da fara ɗaukan haske. Wani layi ya bayyana a ɓangaren hagunsu da kuma damansu. Hasken yana ƙaruwa Abin da yake cikinsa yana ƙara bayyana. Bayan kimanin daƙiƙa 10, alamun takobi ya fara bayyana a cikin hasken. Bayan daƙiƙa 20, takubba 50 sun bayyana a cikin hasken. Bayan daƙiƙa 30, takubban suka koma 100. Haruta ya nuna Ahmad da hannayensa guda biyu, kamar wanda yake ba wa wannan takubba umarni. Gaba ɗayansa suka tashi sama a lokaci guda suka kuma yi kan Ahmad. Kafin su ƙarasa, kowace takobi ta rabe gida biyu, sannan kowace ta ƙara rabewa zuwa huɗu, sannan suka ƙara rabewa. Tun Ahmad yana iya lissafa su har ya kasa. Kafin su ƙarasa, kowace takobi ta kama da wuta, lamarin da ya ƙara musu wani mahaukacin sauri. Kamar masifar bata isa haka ba, Haruta ya daki ƙasa da ƙafafunsa. Nan take ƙasar da Ahmad yake kai ta juye zuwa takubba. Takubba daga gaba, takubba daga ƙasa. Kai, wasu takubban ma yadda ka san masu rai zagayewa suka yi da kansu suka zagayo ta bayan Ahmad, wasu kuma suka zagayo ta gefe, sannan suka kawo masa hari ta ko'ina. Ahmad ba shi da wata ƙofar tsira. Kafin ya motsa ya yi wani abu, takubban sun haike masa. Wasu suka cake shi, wasu kuma suka yi bindiga a tare da shi. Kafin ka ce mai wannan, naman Ahmad ya yi daga-daga. Babu sauran rai a tattare da shi. Haruta ya juya ɓangaren Zaki. Farfesa, baka ba wa yaran nan naka horon da ya kamata ba. Zaki da ya yi murmushi. Ni kuwa ina ganin kai ne baka samu horon da ya kamata ba, Haruta. Haruta ya haɗe gira. Ko? Imana, in ji Zaki. Domin dai har yanzu baka ma gane da mutum mutumi kake faɗa ba. Haruta ya mutse fuska. Shi dai ya san tabbas akwai wani abu da ba daidai ba a tattare da Ahmad ɗin da yake faɗa da shi. To amma kuma har yanzu ya kasa gane menene. Haba farfesa, ba fa yau muka fara harkar nan ba. Na san mutum mutumi, kuma na san mutumin gaske. Kana gaya min akwai wata fasahar mutum mutumi da ke gidan Wilberforce wadda ba zan iya gane ta da baƙaƙen idanuwana ba. Zaki da ya ja ankokin da ke jikinsa, ya kuma gyara zama ya fuskanci Haruta. Girman kai shine zai kashe ka. A kullum kana ganin ka san kowace fasaha, bayan kuma a zahiri abin ba haka yake ba. Kai, balma a kullum sababbin fasahohi ake ƙara ƙirƙiro su, amma kana ganin cewa kai ka san kowace fasaha. Ƙarya kake farfesa, wannan ba fasahan mutum mutumi ba ce, domin kuwa idan fasahan mutum mutumi ce, idanuwana za su gane ta. Ruwanka, ko ka yadda ko kada ka yadda, amma dai da mutum mutumi kake faɗa, in ji Zaki. Duk da cewa Haruta bai yadda da abin da Zaki da yake faɗa ba, to amma kuma ba shi da wani bayani akan dalilin da yasa yake ta kashe Ahmad kuma Ahmad ɗin yana dawowa. To a tambaya a nan ita ce, idan da mutum mutumi yake faɗa, to ina Ahmad ɗin gaskiya yake? Sannan kuma yaushe kuma a ina Ahmad yake samar da mutum mutumi ba tare da Haruta ya gani ba? Shin akwai wata dabara da Ahmad zai yi wacce za ta kuɓuce daga idanuwan Haruta? Yana cikin wannan tunani, Ahmad ya ƙara bayyana a saman kansa ya kuma kawo masa suka. Haruta ya kauce wa suka, amma duk da haka sai da takobin ta goge gefen fuskarsa. Nan fa fafatawa ta dawo sabuwa. Ahmad ba shi da niyyar yi wa Haruta bayanin me yake faruwa saɓanin Zaki. Bayan kimanin minti 5 ana wannan fafatawa, Haruta ya ƙara kirawo duniyar takobi ya kuma halaka Ahmad da ita. Abu kamar wasa, daga 1 zuwa 2, daga 2 zuwa 3, aka har sai da Haruta ya kashe Ahmad sau 9, amma Ahmad yana dawowa. A lokacin Haruta ya tabbatar da maganar Zaki cewa da mutum mutumi yake faɗa. Babbar tambaya a nan ita ce, to wai ina Ahmad ɗin gaske yake?
Kuma har yaushe ne Ahmad ya musanya kansa da mutum mutumi? To nan za mu dasa a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Sai a biyo mu a karatu na gaba wanda zai zo muku ranar Asabar mai zuwa insha Allah. Kafin mu tafi, na buɗe feji na Patreon. Na san da yawa daga cikin ku sun san fejin, watakila ma kuma suna amfani da shi. Amma dai zan sa link ɗin a cikin description, wanda yake so ya yi supporting wannan littafi sai ya je ya danna ya shiga. Sannan kuma as a benefit akwai ƙarin chapter har kusan guda biyar a ciki, har zuwa ina jin 123 suna ciki. Kamar dai da Patreon account yake, za ku ga mataki-mataki ne, ya danganta da irin support ɗin da mutum yake son bayarwa, kuma kowanne akwai bayani a ƙasansa. Mataki na farko, idan mutum ya yi signing, zai dinga samun chapter guda biyu a sati, sannan kuma zai wuce wannan da muke sawa a YouTube da chapter guda ɗaya. Sannan kuma zai dinga samun sharhi na kowace chapter a tare da chapter bayan an sake ta ko kuma a rana ɗaya. Mataki na biyu, idan kai signing za ka samu chapter guda biyu, za ka wuce YouTube da chapter guda biyu. Wato idan misali YouTube suna chapter ta 118, kai za ka zama kana 120. Sannan kuma a kowane sati za ka dinga samun chapter guda uku, karatu uku kenan. Sai mataki na uku, idan mutum ya yi signing, shi kuma zai dinga samun chapter guda, zai wuce YouTube da chapter guda uku, sannan kuma zai dinga samun chapter guda uku a sati shi ma. Sai mataki na gaba, mutum zai dinga samun chapter har guda huɗu a kowane sati. Sai mataki na gabansa wanda shine mataki na ƙarshe, idan mutum ya signing zai dinga samun chapter ɗai-ɗai-ɗai har guda biyar a kowane sati. Wani lokacin za mu sako su a tare, wani lokacin kuma kowace rana za a dinga sa guda ɗaya su ƙare. Sannan kuma kowace chapter za mu sa wa mutum sharhinta. Sannan kuma banda haka, idan mutum ya signing a Patreon ɗin nan, zai dinga samun text ga wanda suke so su karanta kenan. Bayan na sauraron kuma zai samu na text ɗin. Ku dai je da kanku ku duba ga masu interest, ga wanda kuma suke so su dinga supporting wannan littafi. Kada da manta, wannan littafi a yanzu ake rubuta shi, ba wai littafi ba ne wanda aka riga aka gama rubuta shi ake karanto muku. A'a, littafi ne wanda yanzu ake rubuta shi kuma da daɗewa sama da shekara ɗaya. Akwai mutanen da suke supporting ɗinsa ta hanyar siyan soft copy ɗin a Okada Books. Amma dai a Patreon account za mu dinga sako muku shi gaba ɗaya, sannan kuma tare da text ɗinsa. Bisalam, na gode.